Yan uwa musulmi, mu koyi wannan fiqihun a rayuwa. Duk sadda ka ji wani waje ya maka kunci, abubuwa sun tsuke, ka buga ka buga, ka yi duk abin da za ka yi, to ka bar wajen kawai. Safir tajid iwadan amman tufariqu wansab fa inna ladhidha al'aishi fi nasab. Wani zai ce to ai da iyayena da abokanaina da aminaina duk kowa yana nan, ya zan bar wajen? Al-Imam Shafi'i ya ce safir, kayi tafiya idan inda kake ba daɗi, tajid iwadan amman tufariqu. Duk wanda ka rasa cikin aminai da abokanai da makusanta, makwabta na ƙwarai da na kirki da kaza da kaza, za ka samu madadinsu a wani wuri in dai kai na kirki ne. Kawai sharaɗin kai ka zama me na kirki. In dai ka zama na kirki, to duk inda ka je a duniya kai ko Allah zai haɗa ka da na me, da na ƙwarai. Wannan ƙa'idar rayuwa ce, ƙa'ida ce ta rayuwa. Shi yasa Shanfara ai yake cewa wa fil ardi man'an lil karimi anil adha wa fiha liman khafa al qila muta'azzalu la'amruka ma fil ardi dhiqun ala imri'in sararagiban aw rahiban wa huwa yaqilu. Yace wali dunakum ahluna sidun amallasun wa arqatu dhuhululun wa arfa'u ja'alu hum ar-rahatu la mustawda'u sirri dha'i'un ladayhim walal janibi ma jarra yuqdalu. Yace wa fil ardi man'an lil karimi anil adha, a ban ƙasa a cikin wannan duniya wato akwai wajen gudu, akwai mafaka ga wanda yake mutumin kirki don ya kauce ma cutarwa. An gane ko? Wa fiha, kuma a cikin duniyar nan dai, liman khafal qila, ga wanda ya ji tsoron a tsane shi, a hantare shi. Ka san wani ba tsiɗi ba sadada, kawai sai a sa mashi karan abin nan da yake ta karan tsana. To liman khafal qila muta'azzalu, akwai inda zaka me, zaka bari, zaka koma ka bar nan ka koma can. Yace la'amruka, tunda lokacin jahiliya ne, ya ce na rantse da rayuwarka, ma fil ardu diqun, a wannan duniyar ba wani kunci, ma fil ardi diqun alam ri'in, ga mutumin da sarara giban aw rahiban wa huwa yaqil, ya tashi ya bar inda yake yayi tafiya a cikin dare saboda kunci da bala'i, fitina ta yi yawa, ya kulla kayansa cikin dare kawai ya me, ya kama gabansa saboda kwaɗayin wani alkhairi da zai samu a wani waje tun da nan abubuwa sun ƙi buɗewa, ko kuma saboda tsoron da yake ji a nan don ya samu abinci a can. Da yan uwa mu koyi wannan a rayuwa, yana da matuƙar muhimmanci. Musulunci wayayyen addini ne. Haka kuma a kasuwanci, ka yi wannan kasuwancin shekara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, abubuwa sun ƙi me, sun ƙi buɗewa, da ka tattara ka tattara sai abu ya rushe, canza wani kasuwanci. Ba tauhidi ba ne ka ce ayan Allah ya sa zan yi arziki zan yi, a wannan ba tauhidi ba ne, ba tauhidi ba ne. Domin Allah ya kaddara komai yana da sababi. To kila ba wannan hanyar bace hanyar da zaka samu sauƙin rayuwa ko da zaka samu tsira. Sana'ar hannu ce ka koya ka koya ka kasa iyawa, batta kuma wata. Ce ai wallahi ko zai mutu sai ya iya ɗinkin hannu. Ka san wani haka zai ce ai tun da ya sa kanshi wallahi sai ya iya, ko wallahi sai ya iya kanikanci, ko sai ya zama kaza. Ko a karatun boko ne, kana karanta medicine baka ganewa, bar shi ka koma wani ɓangare. Kana karanta law ka fahimci cewa ana ta jibga ma carry over, ko kana karanta engineering ana ta buga ma carry over, to ka bar shi ka koma ina, ka koma abin da zaka iya. Ina fatar an fahimta. To wannan duka yana cikin koyarwar musulunci, kuma yana cikin ahkam al-mustanbata min al-ayat al-qur'aniyya wal ahadith an-nabawiyya. To kaga yadda rayuwa ta yi ma wa'innan.